Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai tare da lalubo labaran abubuwan da suke wakana a masana'antar shirya fina-finai. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma a wannan rana ma zan kasance tare da ku. Kamar yadda yake, hukumar tace fina-finai a Najeriya ta ce tana nan daram akan batunta na cin cewar dukkanin wani fim ko waƙa ba za a saka a dandalin wato YouTube ba har sai ta tantance shi. A daidai lokacin da ake rububin komawa kan manhajar YouTube domin saka fina-finai da waƙoƙi. Jarumai da mawaƙa da ma masu shirya fina-finai da dama sun koma kan manhajar YouTube don saka fina-finai ko waƙoƙinsu. Sai dai hukumar ta yi gargaɗi ga masu saka waƙoƙi ko fim kan cewar ba za su lamunci hakan ba matuƙar ba su kai an tace ba. Wajibi ne a tace fim ko waƙa kafin a saka a shafin YouTube, a cewar hukumar tace fina-finai ta ƙasa a Najeriya. Muƙaddashin shugaban hukumar mai lura da shiyar arewa maso yammacin Najeriya, Umar G. Fage, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Koda a baya, mujallar Matashiya ta taɓa tattaunawa da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Malam Ismaila na Abba Afa Kallahu, wanda ya jaddada dokar tare da bayyana ɗaukar mataki ga waɗanda suka bijirewa dokar. Fitaccen mai bayar da umarni a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Malam Aminu Saira, ya ce babu wata matsala da suka samu tsakaninsa da tashar Arewa 24 wajen haska fim mai dogon zango wato Labari Na. A wata tattaunawa da Malam Aminu Saira suka yi da Aminiya, Malam Aminu Saira ya ce yarjejeniyar da suka yi da Arewa 24 a iya haska zango na ɗaya da na biyu ne kacal. Kuma a yanzu ana ɗaukar shirin Labari Na zango na uku da na huɗu. A cewar Malam Aminu Saira, za su sake yarjejeniya da tashar Arewa 24 kafin fara haska zango na uku da na huɗu na Labari Na. Shirin Labari Na shiri ne mai dogon zango wanda kamfanin Saira Movies suka shirya, kuma Malam Aminu Saira ke bayar da umarnin shirin. Kamfanin Ali Nuhu Channels na shirin fara sabon shiri mai dogon zango a shafinsa na YouTube. Za a fara saka sabon shirin a shafin YouTube mai suna Ali Nuhu Channels. Lawal Ahmad ne shirya shirin, yayin da Nura Mustapha Waye ya rubuta kuma ya bayar da umarnin shirin. Jarumai da dama ne suka taka rawa a cikin shirin, ciki har da Salisu S. Fulani da kuma Lawal Ahmad. Za a fara saka shirin daga ranar 24 ga watan Fabrairun da muke ciki. Fitaccen mawaƙi Nura M Inuwa ya shirya tsaf don sakin sabon kundin waƙoƙinsa mai suna Ni da Ku. Mawaƙin ya wallafa a shafinsa na Instagram cewar nan ba da jimawa ba zai saki sabon kundin waƙoƙin nasa. A kowace shekara mawaƙin na fitar da kundi na waƙoƙinsa guda biyu. A shekarar 2021 kuwa da muke ciki, mawaƙin ya yi jinkiri wajen sakin sabon kundin waƙoƙin nasa, wanda har ta kai masoyansa suna roƙonsa da ya saki kundin waƙoƙin. Sai dai mawaƙin ya bayyana cewar rashin fitar da sabon kundin ba yana nufin jan aji ba ne, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram makon da ya gabata. Sabon kundin waƙoƙin nasa mai suna Ni da Ku zai zo a cikin faifan CD na murya. Fitaccen mai shirya fina-finan Hausa Abubakar Bashir Mai Shadda ya sanar da fara ɗaukar sabon shiri mai suna Aisha. Mai shirya fina-finan ya wallafa sunan shirin a shafinsa na Instagram, ya ce shirin fim na Aisha shiri ne na gaba da za a fara ɗauka ƙarƙashin kamfaninsa, amma bai saki sunayen jaruman da za su taka rawa a cikin shirin ba. A nan ne muka kawo ƙarshen shirin dandalin Kannywood na wannan rana. A madadin wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon a cikin sabon shirin dandalin Kannywood. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.